Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Wasu mutane biyu da wani Ba'amurke za su fuskanci tuhuma a kotu bisa dalilin kashe wata shahararriyar zakanya mai suna Cecil da ke jan hankulan masu yawon buɗe ido a Zimbabwe. A karan farko tun bayan da aka yi zaɓen shugaban ƙasa mai cike da ruɗani, an yi zama a majalisar dokokin ƙasar Burundi. Birnin Dakar da ke Senegal zai karɓi bakuncin mutane 500 a wani taron ƙarawa juna sani game da zaman lafiya a musulunci. A jamhuriyar Nijar, hukumomi na yunƙurin daƙile kwararar hamada da ta mamaye biyu cikin kashi ukun ƙasar ta hanyar ƙarfafa yin amfani da iskar gas wajen ayyukan gida da hana sare itatuwa. Kamfanonin kere-kere na tururuwar samun shaguna a jami'ar Lagos da ke anguwar Yaba a kudancin Najeriya.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.